Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato mutane daban-daban masu fasaha daga masana'antar shirya fina-finai, tun daga masu shirya fina-finan, bayar da umarni, wato kwaikwayo, da kuma wato basira ko fasaha ta sarrafa murya ta hanyar waƙa. Wanda a wannan lokaci muke tare da fitacce kuma shahararren mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai wanda wato ya shahara a wannan ɓangare. Sunansa, muryarsa, fuskarsa ba baƙuwa ba ce a gare ku. Na tabbatar kuna kallo za ku shaida ku tabbatar da wanda muke tare da shi. Muna tare da Mudassir Kasim, mawaƙi da ya shahara a waƙoƙi daban-daban, musamman na shirya fina-finai, wayar da kai da kuma sauran ɓangarori, wato ɓangarori daban-daban domin ci gaban al'umma. A wannan lokaci zai yi sallama a gare ku kafin mu shiga cikin wannan shiri. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Malam, barka dai.
Ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Masu sauraro, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan lokaci.
To madalla. Kafin mu shiga cikin wannan shirin, duk da dai abubuwan da za mu tattauna daban-daban, wato suna da ɗan faɗi. Za mu so ko masu kallo za su so su ji a taƙaice wane ne Mudassir Kasim?
To alhamdulillahi, Mudassir Kasim kamar yadda kowa ya sani, ni haifaffen Kano ne. An haife ni a Kano kuma na tashi a Kano. Na yi karatu na firamare, sakandare duk a Kano. Na leƙa na ɗan yi 'yan kwasa-kwasai na diploma a Jami'ar Bayero, na karanta Mass Comm. Sannan kuma na karanta karatun shari'a a legal, wanda kuma har yanzu akan wannan mataki nake. Insha Allahu. Kuma sannan kamar yadda kowa ya sani, mawaƙi ne ni, na shahara a cikin ɓangaren waƙoƙi na faɗakarwa, kamar yadda ka gabatar.
Na'am.
Eh.
A ce cinye duniya. To kai ɗan jarida, ga ka mawaƙi, ga ka lauya. To alhamdulillah. A masu kallo, kun ji wane ne Mudassir Kasim a taƙaice. Gashi ka karanci abubuwa daban-daban, sannan kuma ga inda ka fi shahara. Me yasa ka karkata a wannan ɓangare?
To ita waƙa a koda yaushe, tunda muna matashi muka faro, muna matasa muka faro. To duk abin da matashi kaga ya shiga cikin shi ya tsunduma yana yi, to sha'awa ce. Mafi yawanci sha'awa ce ta kai mu, ra'ayi, ganin cewa abu ne wanda yake na nishaɗi, akwai nishaɗi a ciki. To kuma sai muka ga to ai muna da wani wata baiwa da Allah ya ba mu. Nakan iya rubuta waƙa, nakan iya rerawa, na ji cewa ina da murya. To me zai hana in je in ba da, in je nima in gwada basirata, in ba da gudunmawa. To amma gaskiya ni tun farko da na shiga ma, duk da dai sha'awa ce da nishaɗi, na shiga da niyyar in ba da gudunmawa. Saboda haka mafi yawancin waƙe-waƙe na za ka ji, zai wuya ka ji waƙata daga farko zuwa ƙarshe baka ɗauki wani darasi wanda in ka riƙe shi zai amfane ka duniya da lahira ba. Insha Allahu. To ba wani abu ba ne ya jawo dai, kamar yadda na gaya maka, sha'awa ce ta sa muka fara a har zuwa yanzu kuma muka kawo muna yi, da muka shiga kuma sai Allah ya sa wa abun albarka.
Na'am. To ka shafe kamar shekara nawa kana waƙa?
Na fara waƙa wadda za a kira ta waƙa irin ta industry. Dan ni na fara waƙa ne tun ina firamare, a makarantar firamare. A lokacin za ka ga tunda ina da murya. A lokacin tun ina ƙanƙanin yaro. A wani lokaci za ka ga malami bai zo aji ba, sai mu tashi mu ta waƙoƙi na ilimi, na gargaɗi, na gaɗa da sauransu. Ana kaɗa banci, ana tafi da sauransu irin na yara.
A haka aka fara.
Eh. To ana nan ana nan kuma dai har aka zo aka fara waƙoƙi irin na madahu. Waƙoƙin yabon Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama da ake yi na ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Nan ma muka shiga aka ta yi da mu. Ana nan kuma ana nan sai aka zo aka fara waɗannan waƙoƙi na fina-finai. Wanda ni ina ji ni na fara ne 1997. 1997, 98 nan ne muka fara waƙoƙinmu na farko wanda za a ce dai sun fita sun shahara, mutane sun san su.
Na'am. To, waƙoƙi da ka fara misali, kana taɓo ɓangare na fina-finai. Sannan kuma kana yin waƙoƙi na wayar da kai. Kalli ɓangare na waƙoƙin fina-finai kamar su wato waƙoƙi na wayar da kai.
Wayar da kai, eh.
Waƙoƙi na fina-finai, me ka fi karkata a kai? Shin kana yi ne waƙarka ta gina fim kamar yadda wasu kan yi? Ko kuma a'a, Wato sai an yi fim ɗin ake baka labari sannan ka gina waƙarka a daidai da wannan fim ɗin da aka yi?
To, duk biyun ana yi. A wani lokacin, farko farkon sanda muka faro, sai an rubuta labarin fim. Idan aka rubuta labarin fim, to sai kai mai waƙa sai a baka, a ce ma ga labarin yadda yake, muna so kai mana waƙa wanda ta shafi wannan labarin kansa. Wani waƙar da za ka yi kiɗan taushi ne, ma'ana background ne, ba rerawa za a yi ba. Wani kuma tun da mu waƙoƙin fina-finan Hausa ana rera waƙa, sai ka ga wani kuma sai a ce sai an rera. To muna yin irin wannan. To daga baya kuma da kasan komai ana yi, ci gaba na ƙara ƙaruwa, sai muka ga to ai mu mawaƙa me zai hana mu koma mu ta waƙoƙinmu kawai, ba wai sai da fim ba. Ko da fim ko ba fim, mu yi waƙoƙinmu.
Za ka yi waƙa.
To sai mu koma muna yin waƙoƙinmu kawai. Idan muka yi waƙa, sai ka ji cewa wannan waƙar ta yi daidai da labarin fim ɗina, to sai ka zo mu yi ciniki, sai mu raba right ɗin. Kai kana da right na sawa a fim, mu kuma muna da right na yin album da audio a duk inda za mu kai shi a duniya. Ko kuma a'a, wannan waƙar taka tana da darasi, bari in gina labari na a kanta. Ka gane? To duk ire-iren wannan ana yi. Misali, zan baka misalai guda biyu. Waƙar Gari Ya Waye Dukan Duhu Na Yayewa da na yi. Sai bayan an rubuta fim ɗin aka zo aka ce to ana son a yi waƙa wadda miji da mata sun samu saɓani, amma su kansu ba san me ya haddasa musu wannan saɓanin ba. Sun shiga tashin hankali, ba sa magana da juna. A lokacin ba ban yi aure ba, lokacin ban ko ƙarar budurwa ban da ita. Aka ce to za ka yi wannan waƙar. Na ce to shi kenan. Ina komawa sai na samu karin wata waƙa ta ko Aliyu Hakilu ne da ya yi ta waƙar ko PRP ce a lokacin, ko waƙar jam'iyya, manta waƙar wata jam'iyya ce. Bayani na taho in ba ku kan jam'iyyata cikin nutsuwa tsaf a waye, bana yin wauta. Sai na ga ah, wannan ai bari in ɗan gani ya zan iya yin abin nan, tunda su kasan waƙoƙi suke babu rubutattu ne, babu kari. Sai na ɗauko, sai na mata kari, na ce: "Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa tsaf a waye bana yin wauta, mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa." Ka gane?
An samar da daidaito.
Ya samar da daidaito. To wannan sai ya zo ya hau kan labarin. Duk wanda ya ga fim ɗin, ya kalli fim ɗin, abin da ya faru ya ga me ya faru tsakanin matar da mijin. A ƙarshe kuma suka samu daidaito. To kaga wannan sai da aka gina labarin sannan aka samar da waƙar. Akwai waƙa da na yi ta Rana Ta Haska Baiwa. To ita wannan waƙar, waƙar labarin daban, waƙar daban. Dan waƙar da aka yi akan labarin ma ba ita aka yi ba, ita ce ta sai da fim ɗin ba a lokacin. Bayan an yi, aka ɗan samu ɗan hargitsi tsakanin wancan jarumin, ya ce shi ke son wancan, shi ke son wancan, aka sai akwai ɗaya daga cikin jaruman, shi bai samu waƙa ba, tunda jarumai uku ne. Sai ce to ka bari za mu je, bari a maka taka waƙar daban. Ba sunan fim ɗin Rana ba. Sun ma tafi Kaduna suna shooting ɗinsu, ni ina Kano. Sai na shiga na yi wannan waƙa. Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa. Rabi ga zare na na saƙa, ka bani baiwa, baiwa ta saƙa arziki ga kowa. To kaga wannan da muka yi, sai aka je aka yi amfani da aka yi shooting. Sai producer ya ga kai, wannan waƙar, wannan Rana ɗin, fim ɗin ma sunan fim ɗin ma ya koma Rana.
Shikenan.
Shikenan, kuma haka aka yi.
Wato sunan fim ɗin ma ya fito daga cikin waƙar.
Ya fito daga cikin waƙar. To duk ire-iren waɗannan misalan ana samu.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Dandalin Kannywood kuke kallo, inda muke tattauna da Mudassir Qasim, fitacce shahararre mawaƙi a wato masana'antar shirya fina-finai, wanda kuma ya shahara ba wai a Kano ba, ba a Najeriya ba, ba a arewacin ko in ce a Afirka ba, a duk duniya ma baki ɗaya. Matuƙar wato waƙa ko harshen Hausa ya tsallaka, muryarsa ta je. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum.
Masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ga waƙa kamar yadda ka faɗa, wato waƙa ta fim.
Ta fim.
Wadda waƙar takan gina fim ko kuma fim ya sa a gina waƙa.
A gina waƙa.
Akwai waƙoƙi da kake yi waɗanda suke na wayar da kai ko ilmantarwa, waɗanda suka shafi al'umma ko dai zaman lafiya, haɗin kai, ci gaba da makamantan haka. Me yasa ka karkata ga wannan maimakon ga irin waƙoƙi da ake yi wanda har rigima ma ake yi wajen cinikinsu misali?
Na soyayya. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ka ga ni tun da na zo, tun da ana magana yanzu a shekaruna, a yadda in ka kalli a shekaruna yadda nake.
Wajen 70 haka.
Wannan kenan.
A'a, wai misali.
Ka ji abinci. A shekaru irin ka kalla, idan aka ce maka na fara waƙa 1997 zuwa yanzu, in ka ɗebe 97 za ka shekarun nawa a lokacin ban fi 10 ba ko 20 da ɗan motsi.
An tafi dai 70 ɗin.
To amma a daidai lokacin ma in zan yi waƙa, za ka ji in dai na yi waƙa, in dai ta soyayya ce, daga farko har ƙarshe sai ka ɗauki darasi da zai zame maka wani abin duba a rayuwarka.
Amma me yasa ka kallafa wa kanka wannan?
Yawa, saboda ai inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da abin da zaka faɗa duk abin tambaya ne gare ka ranar kiyama. Ko?
Na'am.
Ko ka faɗi alkhairi ne ko kawai kai shiru. Haka mu koyin addinin mu ya mana koyi. To sai na ga to tunda haka ne kuma gashi na tsinci kaina a mawaki. Kuma wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, to dole kai ƙoƙari. Ka gane? A ƙarshe ka zo waje wanda ake cewa in su wanda suka aikata abin alkhairi, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. To dole kai ƙoƙari ka jefa kanka, ka yi ƙoƙari tsakaninka da Allah ka tsinci kanka cikin wayannan mutanen. Kar ka tsaya a cikin alghawun ɗin nan. To wannan dalili ne yasa na kallafa kaina wannan. Kuma wannan waƙa ta Gari Ya Waye, akwai wanda muka haɗu da shi ya dinga shi min albarka, dattijo ne. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Na ce a lafiya? Sai ce wannan waƙar taka ta Gari Ya Waye, Wallahi kafin mu ji wannan waƙar, ni da matata satin mu 3 ba ma magana, muna faɗa. Ya ce ranar da muka ji wannan waƙar ni da kai da ita, an sa waƙar fim ɗin, ran da muka kalli fim ɗin a ranar muka shirya wannan waƙar ta ga ta shirya mu.
Ikon Allah.
Ta ce, ya ce sai ce saboda mu ma ba mu san dalilin da ya sa muke faɗa ba. To kaga sai na ce to alhamdulillah, har da ina yaro na zan shirya ma'aurata. Na ce to alhamdulillah, bari in ci gaba da yin wannan abu, kuma sai na ci gaba. So ban damu da ko zan samu kuɗi ko ba zan samu kuɗi ba. Ka yi abin da ko bayan baka nan ba za a ɗauko waƙar ka ana sawa kana jin kunyar ajita ba.
Na'am. To akwai waƙoƙi da kakan yi na wayar da kai. Kamar wane ɓangare da wane ɓangare ka taɓa wato tsallakawa ko kuma ka taɓa taɓawa domin ganin ka wayar da kan al'umma ko kuma ka isar da wani saƙo ta hanyar salo da kuma baiwa da kake da ita ta waƙa?
Saƙo. To na fara daga kan addini na.
Na'am.
In dai zan yi waƙa ta yabon Manzo sallallahu alaihi wasallam, za ka ji a cikin waƙar ina yin wa'azi, ina ɗan gargaɗi, ina faɗo wasu abubuwa da za ka yi koyi da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wai a'a a koya maka so kawai so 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 ba. Shi son Annabi shine biyayya da bin sunnarsa.
Na'am.
To za a ga mafi yawanci ko a nan za a ga ina ta ƙoƙari, don akwai waƙar da na yi nake cewa ka ishe ni komai, na faɗa da maimai, mai salon ya ɓata ka, ba zan yi uwa da shi ba, ba zan yi uba da shi ba, ba zan yi malami da shi ba. Kaga na ɗora waƙar akan maudu'in waƙar akan masu ɓata sunan Annabi da sunan suna yaban shi. Ina fata ka gane.
Na'am.
Akwai wannan matsalolin da yawa da yawa. Wannan kenan. To addini na fara ta kan addini na, sai na dawo ɓangaren abubuwan da suka shafi tallace-tallace, wannan kasuwanci ne.
Ai dama nan kuma ka fi ƙauri.
Yauwa. Wanda tun da na hango cewa waƙa, tun da na ga 'yan Legas, mawaƙan masu talla na Legas suna amfani da mawaƙa wajen tallata hajoji, sai na ce a to wani to mu ma waƙoƙin mu mu riƙa amfani da su wajen tallata hajojin mu. Ni na fara yi, kuma har yanzu kasuwa ta ce, ina cin kasuwa a wajen. Alhamdulillah, kuma mawaƙa da yawa suna koyi da wannan, suna cin abinci. To wannan kenan. Sai muka zo uwa uba, me za ka yi wa ƙasarka? Me za ka yi domin kishin ƙasarka?
A matsayinka na ɗan ƙasa kuma nagari.
A matsayinka na ɗan ƙasa na gari, daidai gwargwado. Me za ka yi ka waya ka tafi ka bar wa abin da ko ka tafi ka mutu aka sa za a ce wannan ya yi kishin ƙasarsa. To na yi waƙoƙi da yawa wanda suka shafi a wayar da kan mutane akan harkar ƙidaya, wayar da kan mutane akan shaye-shaye, wayar da kan mutane akan su daina shaye-shaye, su guji cin hanci da rashawa, duk ire-iren wannan na yi, ina da su. Sai kuma uwa uba waƙoƙin da na yi akan issue ɗin abin da shafi zaɓe, ta yadda za ka zaɓi mutum da ya cancanta da kai, wanda zai share maka hawayenka. Kuma alhamdulillah wannan waƙoƙi sun samu karɓuwa ta yadda mafi yawanci a hukumance ma in za a yi zaɓe a Najeriya, in dai za a wayar da kai da Hausa, za ka ji wannan waƙoƙin nawa suna ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake amfani da su.
To bari in saƙale ka a nan. Tunda to ai ka wato kai ba da ka ta gangaro ka gangaro sai ka zo kan gaba sai ka tsaya.
To.
Gaba da kai magana akan wato gaba ce da ake kai a yanzu. Musamman gaba ta zaɓe wanda kuma da an yi ko da za a yi aka ƙara wasu kwanaki domin a gudanar da zaɓe a wannan lokaci.
Zaɓuɓɓuka. Kwanaki, eh. Da zaɓe.
To musamman a irin wannan lokaci zaka ga waɗansu zaɓukan da ake tunanin yi akwai barazana a ciki, ko kuma wato yadda kai magana akwai waƙoƙi da suke wayar da kai akan magana cin hanci da rashawa. Wasu ana tunanin wato za a iya karkatar da su ta hanyar ba su wani abu domin su zaɓi wani shugaba wanda ba shi ne ƙila ra'ayinsu ba. Mu ɗauki wannan gaɓar tunda ita muke kai a yanzu. Shin irin waɗannan su ma ɗaukar nauyin ku ake, ita ma kasuwa ce ake kasawa a siyar ku kwashe ku to Yawwa, to ai masu kallo za su so su ji, a'a to ai ga shi misali abu ne wanda aka yi ba a Kano ba, ba iya Kaduna ba, ba iya Lagos ba, misali dukkanin Najeriya ya shafa.
A kasa a kwashe. Najeriya Gaskiya ne.
To ba mamaki ko gwamnatin tarayya ce ta ɗauki nauyi ta ce Ana son Mudassir Qasim ya yi waƙa akan zaɓe ko kuma akan cin hanci da rashawa, musamman shugaba mai barin gado ko da yake ƙoƙari yana yaƙi da wato cin hanci da rashawa a ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To in na zo ɓangaren cin hanci da rashawa, gaskiya za mu iya cewa gwamnati ta yi ƙoƙari, shugabannin da aka ba harkar yaƙar cin hanci da rashawan na can baya gaskiya sun ɗan yi ƙoƙari wajen engaging ɗinmu. In an ce engaging shine ka zo Shigar da mu, ka kawo naka basira, mu kuma mu ɗan kawo ɗan tallafi.
Wajen shigar da ku.
Ma'ana kai kana da basira, mu kuma muna da ɗan tallafi da muka ɗan ware Za a ƙarfafa maka gwiwa.
Da za a ƙarfafa maka. Da yake an ce da ruwan ciki ake jan rijiya.
Akan ja Rijiya. To gaskiya za mu yaba wa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da na ƙasa da na jihar Kano, sun yi ƙoƙari akan wannan. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce musu sai dai godiyan Allah. A wannan kenan. Muka da ɓangaren abubuwan da suka fara magana, waƙoƙin da suka shafi zaɓe. Ga yadda za ka yi zaɓe, kar ka karɓi kuɗi, ƙuri'arka 'yancinka, cika burinka, ƙuri'arka 'yancinka, mai tunani shi ke cin ribar ƙuri'ar zaɓe.
Ai sai ka rera ta. Amma kammala bayanin tukunna kar in
To kaga wannan gaskiya wannan ra'ayina ne a matsayin na ɗan kishin ƙasa na yi, kuma waƙan nan a yanzu daga yinta zuwa yanzu an yi zaɓe kusan kaso uku, kala uku. Shekara huɗu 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 kenan ko? An yi zaɓe, an yi magana shekara 12 kenan.
Shekara 12 a dunkule.
To an yi zaɓe kusan so huɗu da wannan waƙar. Tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake yin kamfen da ita don wayar da kan mutane akan su bi cancanta, su zaɓi abin da ya dace, su yi kishin ƙasarsu. To amma gaskiya har zuwa yau duk shugabannin da aka yi na hukumar zaɓe, babu wani shugaba da ya taɓa cewa, "Mudathir, kai da ire-irenka masu yin irin waɗannan waƙoƙi, ku zo yau mun shirya wani taro, za mu girmama ku, za mu ba ku ko da wani certificate ne wanda da ku da iyalanku in suka kuka kalla za a ƙarfafa muku gwiwa."
Za a ƙarfafa muku gwiwa.
Ba ma magana a zuwa ɗan token ɗin ba da bature ke cewa token. Ba ma magana wannan ba, ban ma nema ba, ba mu ce a bamu ba, wanda in an bamu muna so, mu 'yan adam ne, za mu ji daɗi kuma za mu samu walwala, za mu san cewa an ƙarfafa mana gwiwa, tunda sanda muka yi waƙan nan mu muka biya da kanmu, muka biya ma'aikatan studio, muka biya duk wani. In ka saurari waƙar zaka ji har da kukuma na yi amfani da ta Hausa, ni na biya, ni ne setting komai, duk wahalhalun da ake mawaƙa da kuɗi na na yi, saboda na zuba jari na a kishin ƙasata. To kaga idan har hukumar da wannan abin ya shafa, inda a ce za ta yi wani abu, ta zo ta ce, "A'a, yau mun tattara ire-iren waɗannan," tunda ba ni kaɗai ne ba, akwai wasu su ma sun yi, kuma su ma kishi ne yasa suka yi, ba wani ne yasa suka yi ba. A ce an zo an tara mu, an mana wani award ko an ba mu wani girmamawa, mun ji daɗi.
Ko tunda abu ne wanda ake yi kuma yake ɗaukar shekaru, kuma za a ci gaba da yi a matsayin ko da jakadu ne.
Yake ɗaukar shekaru. Za a ci gaba da yi. Ka gani, a mai da mu ko da irin a ce ambassadors na INEC, tunda mu sunan hukumar tamu ta ƙasar mu sunanta INEC, a ce ku ambassadors ne na INEC.
Ma'ana jakadu.
Jakadu ne Na wayar da kai akan na hukumar zaɓe.
na wayar da kai.
A yi maka ID card kaɗai a baka wannan abun wani abun alfahari ne. Kamar yadda zan iya cewa a yanzu haka muna da ire-iren waɗannan ID card ɗin na ambassadors da aka baka na wata hukuma wanda ka ba da gudunmawa a wannan hukumar. So to kaga za mu iya cewa mu dai kan mun yi wannan abin don kishin ƙasa, amma babu wani rewarding wanda yau shekara 12 da an yi kusan zaɓe, an yi shugabannin INEC masu jin Hausa 'yan arewa kusan mutum biyu, inda ma a ce wanda baya jin Hausa ne zai ce bai san ma me kake cewa ba.
Shugabannin ƙasa. Me ake cewa Ba, amma kuma akwai makarrabai.
Masu jin Hausa kuma professors waɗanda suke ba da ilimi, wanda aka ce maka professor to an zo kundin ilimi. To amma babu wani wanda ya taɓa yin wani tunani akan wannan. Amma aka ce la taqnatu min rahmatillah, kar ka cire tsammani daga rahamar Allah.
Tsammani.
Muna da kyautata zaton insha Allah wa'annan kiraye-kiraye da ake yi zai sa hankalinsu ya dawo, su ga cewa wai su waye ma suke wayar da kan mutane ne in an zo Na gasken wanda ba sa neman kuɗi in an zo zaɓe.
Na gasken.
A tattara ire-irenmu, don aka zo ina da list ɗinsu da yawa, in an ce in kawo su zan iya kawo su. A tattara ire-irenmu a zo a ce, "To gashi an shirya muku wani abu na musamman." Za mu ji daɗi, za mu ji daɗi.
Kuma ba ku taɓa nema ba?
To in ma ka tashi shirin neman, mun taɓa nema, amma neman bai tasiri ba saboda yanayin ƙasar kenan.
To Allah ya rufa asiri. Tun da kana ta wato ka yi magana akan musamman waƙa ta kafi ƙarfafawa akan abu na zaɓe ko waƙar ka ta zaɓe, ko kuma mu ce gaɓar da ake kai yanzu ma kenan.
Ake kai yanzu.
Masu kallo za su so su ji wace waƙa ce wadda ta shahara ake ta amfani da ita shekara 12, kowane zaɓe in aka zo sai an yi amfani da ita domin wayar da kan al'umma. Masu kallo za su so su ji daga bakin mai ita.
To, akwai waƙar da nake cewa cika burinka, ƙuri'arka 'yancinka, mai tunani shi ke cin ribar ƙuri'ar zaɓe. To kaga wannan duk wani wanda yake sauraron rediyo don ya ji result nau'i na waye ya ci waye bai ci ba a ranar da ake zaɓe ya ji wannan waƙa.
Wannan waƙa.
Yauwa, akwai kuma wadda nake cewa wadda sabuwa da na ita a wannan shekarar ma na yi ta, wanda nake cewa zaɓi ka darje yau ranar ka ce.
Na'am.
Kai mai zaɓe, zaɓi ka darje yau ranar ka ce.
A'a, ai rera musu za ka yi saboda su ji.
Na ce kar ka sa wargi a zaɓenka, garin canjin takalmi ka taka ƙaya ta soke ka. Zaɓe ka darje yau ranar ka ce. To kaga wannan ita ma waƙa duk wanda yake yi ya san ta.
Na'am. To yanzu a gaɓar da ake a yanzu, gashi duk da zaka ga waɗansu mawaƙan sun fi mayar da hankali, ko in ce abin da wato aka fi ƙalubalantar masu shirya fina-finai da mawaƙa shine sun fi mayar da hankali akan al'amura da suka shafi soyayya.
Soyayya.
Sai gashi kuma wato ashe ana ba da gudunmawa ta wata fuskar. Akwai masu bayar da gudunmawa kuma ba tare da ana ƙarfafar su ba.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Akwai. Gaskiya ne.
Wanda wato kira za ka yi ga mahukunta da hukumomi da jagorori ma da masu ruwa da tsaki wajen ganin sun ci gaba da tallafar ire-iren ku domin ƙarfafa muku gwiwa, alabashi ƙila in aka tallafe ka ta waɗansu ɓangaren basirar ma ta ƙara buɗuwa, a ƙara samun abin da ya fi.
A sosai. To kiran da zan yi shine duk ƙasashen duniya sun fi mai da ko fim za su yi, sun fi mai da hankali akan fim ɗin da aka yi aka saka message na ƙasa.
Na'am.
Suna ba shi wata gudunmawa ta musamman.
Na'am.
Ana ba da, ana yi in za a yi premiere na wannan fim ɗin, za ga ana ba su tallafi.
Na'am.
Kai in ma suka kai labarin ma suka ce ga labarin, ga waƙa da na yi akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa, to kuɗi ma za a baka ka je ka yi duk abin da za ka yi a sauran ƙasashen duniya.
Na'am.
Mu ma kuma a nan ƙasashen wani yankin suna yi.
Na'am.
To amma mu dai nan arewa akwai ƙarancin wannan. To ina kira ga manyanmu.
Na'am.
Idan ka ji mawaƙi ya yi waƙar soyayya ta yi daɗi, na yi waƙar rana ta yi daɗi, to ba kira na za ka yi ka ce kai waƙar ka ta rana ta yi daɗi, ya za a yi kai min waƙa?
Na'am.
Mu haka za ka ji manyanmu, kai waƙar nan taka ta yi daɗi, da Allah ya za a yi kai min waƙa? Ka kai waƙa don ra'ayi, don sha'awa, don kishi, amma ya zo zai mai da kai maroƙi. Dan daga sanda kai mai waƙa ka koma maroƙi.
Na'am.
Ka gane? Saboda me? Duk da dai mu muna da bambanci da maroƙan na baya.
Na'am.
Tunda mu biyan ka za a yi, ka yi ciniki, a biya ka kai wa mutum waƙa.
Na'am.
Wanda saɓanin da su sai sun yi, sun ma zo sun rera ma kaji, an ce ɗan wane jikan wane, ka ji girman kan, sannan ka ciro kuɗin ka bayar. In baka ji girman kan ba ma ba za ka bayar ba.
Ba za ka bayar ba. Wato ba don Allah ba.
Ba dan Allah ba. Ya wai Hausawa suke cewa kowa sha kiɗi kuɗin shi ya biya.
Eh, kuɗin shi ya biya.
So idan ka ji waƙar mutum ta yi kyau ta yi daɗi, to sai ka ce to ya za a yi ku zo wannan waƙoƙin da kuka yi, mu kai ku America, mu kai ku Ingila, a shirya muku concert ku yi wa'annan waƙoƙin. A shiga a biya a kalle ku. Kun sai da kun tallata Hausar mu, rayuwar mu kun tallata, kun tallata al'adar mu, kun tallata fuskokin mawaƙan mu na arewa.
Na'am.
Sannan kuma za ku samu kuɗi. Kaga ko wannan aka yi maka an tallafe ka. In kuma a wannan ɓangaren ne, a'a ku zo to tunda kun yi wannan waƙa yanzu a ce a tunda ka yi waƙa akan zaɓe, to mun shirya ire-iren ku da suke wannan waƙa. Ku zo mun shirya muku wani taro, za mu zo mu karrama ku. Idan mun karrama ku kuma gefe guda mu ɗan bi ku da ɗan wani ɗan ambulan.
Amma ba brown ba ko?
A ɗan saka ɗan wani abu a ciki gashi a ce ku je ku kula da iyalinku, ko ku je ku biya kuɗin da kuka kashe kuka yi wannan abubuwan.
Eh.
Wallahi za mu ji daɗi. Kuma ire-irenmu da yawa za su ƙaru. Da yawa masu yin waƙoƙi da ba su da ra'ayi suke waƙoƙin da suke ɓata tarbiyya da wasu abubuwa za su daina.
Su zo suna yin irin wannan saboda me?
Saboda Akwai ɗan tagomashi.
Akwai tagomashi, ko ba kuɗin akwai girmamawa. Amma idan mawaƙi ya ga cewa babu yadda zai, dole zai waƙa da zai samu kuɗi. Waƙa da za a samu kuɗi ko ita ce waƙa da za ka yi mata su yi rawa, su jijjiga jiki. Yau in aka yi ta karɓo yau, gobe ta karɓi jibi, har a kiran ka gidan biki da sauransu kana yi. Wanda kuma ba shine future ɗin waƙa da mawaƙi ba.
Na'am. To, a wannan lokaci, saboda yanayi na lokacin, za mu wato tattara linzamin shirin mu ja sannan mu riƙe. Menene saƙonka ga mujallar Matashiya ko wance Matashiya TV?
Matashiya TV, kalmar da aka sa mata, sunan da aka bata yana binta. Domin gaskiya tana tasowa, kuma tana tasowa da ƙarfinta. Shawarar da zan bata shine ta riƙe gaskiya, kuma ta riƙa yin abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire. Ko interview za ta yi, interview wanda zai zama so controversial, na ƙirƙire-ƙirƙire na wasu abubuwa wanda zai sa kowa ya karkato hankalinsa ya kawo kanta. Kuma in Allah ya da, idan Matashiya ta riƙe wannan, ta riƙe gaskiya, ta riƙe jajircewa, ta riƙe haƙuri, domin harkar media sai da haƙuri, insha Allah za a yi nasara.
To, masha Allah. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon. Ba mu sani ba ma ko ka rera wa Matashiyar waƙa.
Insha Allah za a ji mu da waƙar Matashiya.
To, alhamdulillah. Dama muna nan muna shirye-shiryen cika shekaru 7 nan da watan Oktoba kenan, Allah ya kai mu.
Shekaru 7.
To, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
To, alhamdulillah, masu sauraro, na gode da kuka ba da lokacinku kuka saurare mu, kuka ji abubuwan da muka zo muku da shi. Kuma muna fata in Allah ya da, duk sanda za kuka ji mun yi kuskure, ku kira mu ku gaya mana ta lambobinmu da ake samun mu, bil hikimati wal mau'izatil hasana.
To, alhamdulillah. Masu kallon mu, Mudassir Kasim kenan, wato guda cikin fitattu shahararrun mawaƙa a masana'antar shirya fina-finai, sannan kuma wato wanda ya shahara a ɓangare na waƙoƙi domin wayar da kan al'umma, musamman akan al'amuran da suka shafi zaman lafiya, 'yanci da kuma sauran al'amura da suka samu, wato suka shafi ci gaba a rayuwa ta duniya ma har da lahira. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Dandalin Kannywood.
Ga Dandalin Kannywood shi ma